ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 21 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1441. Yau ita ce ranar 18 ga watan 11 shekara ta 2019. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya ƙara da fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a karatun baya mun tsaya ne kan babban tabi'i Muhammadu bin Sirin. A yau insha Allahu ta'ala muna tare da wannan babban tabi'i Rabi'atul Ra'ayi, shafi na 143, wanda wannan shine darasi na 19 a cikin wannan littafi na Suwarun min Hayati Tabi'in. An ga shafin? Rabi'atul Ra'ayi: ma ra'aitu ahadan ahfaza li sunnati min Rabi'a Ibnul Majishun. Wannan babban malami Ibnul Majishun yake faɗin cewa bai taɓa ganin wani mutum ba wanda ya kai matuƙa wajen haddace sunnar Manzon Allah, wanda Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa hazaƙa ta wajen riƙe sunnar Annabi Muhammad. Wannan ita ce shaidar da aka bayar akan Rabi'atul Ra'ayi. Ha nahnu ula'i fi sanati 51 lihijra. To yau maganar tamu za ta tashi daga kan shekara ta 51 bayan hijiran Manzon Allah. Yanzu ka ɗauka ga mu a shekara ta 51, daga nan za a fara magana. Ana ganewa? Bayan hijiran Manzon Allah. Wa ha hiya dhi kata'ibul muslimina tadribu fi fijajil ardi musharriqatan mugharribatan. Yanzu ka ɗauka a gabanka ga dakarun musulmi, barade na sojojin musulmi, suna yawo a yankunan ƙasa, a sassan ƙasa.
Akwai wani mai Toyota Camry da Allah mota, akwai matsala a mota a can gefe, ya je yanzu ana neman shi.
To, ana neman
Mota mai Toyota Camry.
Na.
Toyota Camry baka a ya tsalle ya aje ta can tsallake. Allah ya ji sai.
Malam musu bayani.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Akwai mai Toyota Camry baka a ya tsalle aje ta can gefe.
Wa ha hiya dhi kata'ibul muslimina tadribu fi fijajil ardi musharriqatan mugharribatan. Yanzu ka ɗauka ga dakarun musulmi suna yawo a sassan ƙasa, gabas da yamma, ga sojojin musulmi nan, ga mujahidai, wasu sun nausa sun yi gabas, ba za a haɗu da su ba sai ranar tashin alkiyama. Wasu sun nausa sun yi yamma, ba za a ƙara haɗuwa da su ba sai ranar tashin alkiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana komawa ga Allah. Aka yi abin da aka yi na maganar ridda, da al'amura suka daidaita, madadin sahabbai da tabi'ai su dawo su kwanta, Suka ce aiki yanzu muka fara. Suka tashi, wasu suka yi gabas, an rabu kenan sai filin alkiyama. Wasu suka yi yamma, ba abin da ya kai su barin garuruwansu sai yaɗa addinin Allah. Tallar addinin musulunci ya kai su. A yau mu Allah ya jarabce mu, ko ka ce mun jarabtu, mun jarabci kanmu. Idan ka ga mutum ya yi gabashin duniya, kuɗi, kuɗi ya kai shi, ko ya tafi neman kuɗi, ko ya tafi siyasa, ko ba haka ba? Wanda kaga ya yi yamman duniya, to kuɗi ya kai shi. Ban ce ma mun kai wannan matsayin ba a ce wani ya ƙetare Najeriya don ya kai addini waje. Ina ganin addinin nan Enugu ma mun kasa kai shi. Eh? Waɗannan mutanen fashewa suka yi. Kata'ibu ne, musharriqatan wa mugarribatan. Rabuwa aka yi, duniya biyu ce. Ba mun karanta da ku can baya ba cewa Allah ya ɗaga ambatan wani abin nan, fil khafiqaini ko? A sassa guda biyu, sassan duniya guda nawa ne? Guda biyu ne, gabas sai yamma. Kudu da arewa suna bi ne ga ɗaya, wannan na bi ga wannan. Amma gabas da yamma ne iyakar duniya kenan. Waɗannan bayin Allah, ana cewa manzon Allah ya koma ga Allah, sai kowa ya ɗauka cewa kai musuluncin gaba aikinsa ne. Idan wani ya zo, to taya shi ya zo yi. So don haka yau mu an wayi gari, duk wanda kaga ya tashi ya ƙetara Dubai ko ya ƙetara China, don Allah me kashi? Kuɗi ko taron siyasa. Ba a ƙasar nan aka tafi taron siyasa Dubai ba? Haka ne ko ba haka ba? Ƙarshe kuɗin da aka kashe a wannan taron, to ya isa ya maganin wannan kafurta mutanenmu da ake yi. Ana fahimta? Wannan kafurta mutanen namu da ake yi. Don haka in ma ka ci gaba da kallon wannan, baƙin ciki sai ya kashe ka, in dai ka damu da addinin. In dai kana kallon wannan abin da ake yi a ƙasar nan, to baƙin ciki sai ya kashe ka. Saboda waɗanda za su ba da dukiyarsu a yi aiki sun ƙi. Mu kuma da muke ƙasa-ƙasa ba addinin ba ne gabanmu. Kai, mutum ma ya haɗa mana. Eh? Daga nan ya nausa ya Legas don yaɗa addini da neman kuɗi. Ya samu ya haɗa. Yaya? A yi haɗa wannan ba zai yiwu ba. Mutum zai buɗe baki ya ce maka ba za a iya haɗa neman kuɗi da wa'azi ba. Haka zai gaya maka ba zai iya ba. To yanzu wane ya kamata ka bari? Eh? A daina yaɗa addini. Ai ba sai mun faɗa ba, wannan amsa aikinmu ne ya ba da amsa ɗin. To mu je. To yanzu dai su wanda suka tasa addinin gaba, mun ji yadda suka ƙare. Abin da ya sa suka yi wannan aiki saboda hadisin manzon Allah, wanda hadisin yana nan a cikin Sahihu Muslim, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya shimfiɗa mun ƙasan nan gaba ɗaya. Allah ya nuna mun duniyan nan a lokacin da ba gini ko ɗaya a kanta. Filin duniyan nan, manzon Allah ya ce sai na hango gabashin duniya, na hango yammacin duniya, ko ina sai da na gani. Yake cewa mulkin al'ummata, wa inna ummati sayablugu mulkuha ma zuwiyali. Mulkin al'ummata sai ya kai inda Allah ya nuna mun ƙarshen gabashin duniya da ƙarshen yammacin duniya. To su idan annabi ya faɗi magana sun yadda, ba suna gwadawa ba ne su ga da gaske yake yi ko ko akasi. A'a, yana faɗi sun yadda. Aiko sai wasu suka ce to mu yi gabas, mu ne wanda za mu zama dalilin zuwan addinin gabas. Waɗannan suka ce mu yi yamma, mu ne za mu kai addinin yamma, saboda yadda da maganar manzon Allah. Hadisin yana cikin Muslim, can za ka gan shi hadisi na 2889. To kaji, wannan hadisin shine dalilin fitarsu. Wanda wannan kata'ibu sojoji ne, amma ga wa'azi. Tahmilu lil bashariyyati al aqidatal ko albaniya, suna ɗauke da aƙida mai gina mutum. Ana gane ma? Wa'annan sojojin suna ɗauke da wata irin aƙida wadda take gina ɗan adam. Mutum ba mutum ba ne idan ba aƙida. Ana ganewa ai? Da in an yi karatun nan sai an yi misali.
Amma yanzu kai da kanka kana zaune a gidanka, a wayarka za ka ga wani yana tsalle a titi saboda ba aƙida, yana tsalle a titi ana dariya. Wani ma ga rawani amma yana tsalle saboda rawanin ne ba aƙida, rigar ce ba aƙida. Idan ba aƙida ba ɗan adam. Aƙida ce ke nuna mutum waye shi, aƙida. So don haka suna ɗauke da aƙida da ke gina ɗan adam. Wata muddu ilaihal yadal muslihatal haniya, suna miƙa hannunsu, hannun tausayi ga duk wanda zai kama ya tsira. Kamar ka ce sauran al'umma, ruwa na so ya ci sauran al'umma, an miƙa masa hannu su kama a cece su. Suna ɗauke da ceto ne zuwa ga al'umma. Aƙida, jama'a, aƙidan nan idan ba ita ake bi a duniya ba, lafiya ma ba a zama, duniyan ma wargajewa take, hayaniya ake samu iri-iri. Don ita aƙida kaɗai ke iya saita mutane. Idan ba aƙida ba, dubaran mai dubara ba ta iya saita mutane. Wani lokaci ba sai na yi karatun bai kamata ku gano. Eh, yanzu ku duba ku ga ƙasashen duniya, ina ne aka fi samun kyakkyawan tsari? Wani zai ce Amerika. Haka ne, tunda ba mu sani ba. Amma da ka san halin da suke ciki da irin report da suke samu na crime iri-iri a cikin 'yan mintota, za ka ce gara kada ka ji. To amma da yake ba mu sani ba, duk ƙasar da ba ta da aƙida, to malam, ƙasar ba ta da daɗin zama. Ka je Saudiya ka ji, kana zaune kawai za ka ji natsuwa, lafiya lau, hankalinka kwance, ba ka cikin tashin hankali. Idan ba dan iyali ba, idan mutum ya sa kafarsa a wannan ƙasa, ai bai yadda ya fita, saboda aƙida ta tauhidi. Duk inda aka ce ma akwai aƙida, to wannan wurin za ka ga yana zaune lafiya. Su waɗannan bayan Allah suna ɗauke da aƙida. Watan shiru fi rubu'iha ash-shir'ata allati tuharriru al-insana min ubudiyyati al-insani. Suna ɗauke da me? Suna yaɗa ashir'ata, shari'a, fi rubu'iha, a cikin kusurwoyin duniya. An san kusurwa za a ce guda ɗaya kenan. Idan da yawa ne za a ce? Eh, a kun yi shiru. Ni ma kasawa ne nake so ku taimaka. Kusurwowi, to shi kenan. Ni ma haka na ce, amma sai na ji abin wani bambara kwai haka. An dai gane rubu. To waɗannan sahabbai, ko ka ce tabi'ai, domin lokacin a haɗa ake, an riga an haɗe, suna ɗauke da shari'a wanda Allah ya kawo, ita kaɗai ce hanyar da za ta yanta mutum daga bautan mutum. In dai ba shari'ar musulunci ake ba, to wani mutum ba zai gushe ba yana bautan wani, wani ba zai gushe ba yana wahala ƙarƙashin wani. Ana ganewa ai? Eh, ƙiri-ƙiri a ƙasarka a maida ka bawa, sai demokaradiyya. Mutum isa ce ma kuɗi a ce wai an yi belinsa. Ai ina jin nan kusa muka yi, ba nesa ba ne. Wannan tabi'i da muka gama, Muhammad ibn Sirina, ba akan kuɗin wani mutum ya tafi bursuna ba. Ina ga wanda ya ɗauke kuɗin al'umma gaba ɗaya? Wannan ya ce maka maciji ya cinye kuɗi, wancan ya ce maka gara ta cinye. Magana ta izgili, an mai da mutane bayi a ƙasarsu. Eh, asibiti ka je ka gani, duk inda za ka, malam, cikin bauta muke. Har ma mun fi jin daɗi gara lokacin bautar Turawa da waɗannan baƙaƙen Turawan. Waɗancan Turawan suna ba da ilimi mai kyau, ana ganewa ai, suna ba da asibiti mai kyau, suna yin abubuwa da kyau, illa dai ka yadda su ne manya, kai ne ƙarami, to kun zauna lafiya. Su waɗannan ko ka yadda su suka halicce ka, sai sun gana maka azaba. Waɗannan baƙaƙen Turawa ga sunan muna fama. To babu kai, duk abin da za a yi da demokradiyya da gurguzu da duk abin da ka sani ka kawo, ba abin da zai iya 'yanta mutum daga bautan mutum sai shari'a. Ana ganewa? Kuma a gwada a gani. Shekara ɗaya muke so a gwada shari'ar musulunci. Idan an gaba ta yi ba, a soke. A gwada shari'ar musulunci mai 'yanci na shekara ɗaya a kowace ƙasa a duniya. A duba ƙasar da tafi lalacewa, a ɗabbaka shari'a a ƙasar na shekara guda. Abin da ya biyo baya sai a yi hukunci. Eh, a gwada mu gani. Wata ja'alu wala'ahu lillahi wahdahu la sharika lahu. Suna ɗauke da saƙo na shari'ar musulunci Wanda ke sa biyayyar mutum ta zama ga Allah ne kaɗai, ba ga wani Allah ba. Wannan karatun yana da yawa, a murɗa shi, amma na san kuna ganewa. Ya zama mutum bai da biyayya ga kowa sai ga wa? Sai ga Allah. A yanzu biyayyar mu ko dai ga zuciya, ko biyayyar mu tana nan ga kuɗi, ko biyayyar mu ga ta nan ga kabila, ko biyayyar mu ga ta nan ga fati. Mutum nawa ne idan aka zagi fatin shi zai zage ka? Ban san ko kun bayyanta ba. Duk mutumin da aka zagi fatin sa ya ji haushi, wannan mutum yana bautar wannan fatin ne. Da yawa aka zagi Allah, aka zagi manzansa, bai ma san an yi ba. Ana ganewa? Amma ana zagin fatinsa, to ransa zai ɓaci. Eh, saboda an zagi me? Wanda duk waɗannan fatin, da mai alade, da mai masara, da mai akuya, da mai macijiya, da mai kwando, da mai lema, duk kafuran fati ne, ba musulmi ko ɗaya. Wanda ya kawo tsarin ma yana cikin kafurai. Wanda ya zauna yana rubuta doka shi ma yana cikin kafurai. Ana ganewa ai? Ba ni nake faɗi ba fa. Ka duba littafin da aka ce "The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam". The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. To kaji, ka zauna a rubuta wata doka da kai ga mutum, yanzu ka naɗa kanka kishiya Allah. To za a gwada a ga waye Allah. Ba dai an kafa mutum doka ba, kai kai shi. Allah ya tambaye ni, ya tambaye ka, ce: "Ala ya alamu man khalaqa?" Ashe wanda ya halitta bai san dokar da ta dace da halittan ba? Wa huwa latiful khabir. Idan kana ganin tausaya mai za ka yi kamar wata doka da ta dace da shi, Allah ya ce ni ne al-latifu, wanda na fika tausayi, al-khabiru, mai ba da labari ga halin kowa. Domin kai kana ganin mutum ne in yi laifi kawai akan titi, inda ba ka yi laifi baka san yayi ba. Shi ko Allah fa, inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami. Jama'a, muna gane wannan? Da haka wannan shi yake da hurumin yayi doka. Idan ko kai kai doka, ka naɗa kanka Allah. To mu ji. Wa hadha sahabiyul jalilu, yanzu ga wani sahabi mai girma mai daraja, Arrabi'u ibnu Ziyad al-Harithi. Ila kun tuna shi, an mance shi. Amiru Khurasan, shine gwamna a ina? A Khurasan. Wa fatihu Sajistan, shine ya buɗe wannan garin Sajistan da kake ji a yanzu, duk da an ɓaɓɓalla garin, amma dai ita ɗin ce. Wal qa'idul muzaffar, wani irin jagora ne wanda Allah ya bada nasara a hannunsa. Yamdi ala ra'asi jaishi hilgazi fi sabilillahi. Yanzu ka ɗauka ga Arrabi'u ibnu Ziyad al-Harithi yana jagorantar runduna. Runduna ta me? Rundunar yaƙi fi sabilillahi. Wani zai ce ana tarihin Rabi'atul Ra'ayi, an koma tarihin wa? Arrabi'u ibnu Ziyad. To a yi haƙuri, za a dawo, akwai alaƙa. Wa ma'ahu gulamuhu shuja'u, a tare da shi akwai wani bawansa jarumi wanda ake kira Farrukh. Sunan bawan Farrukh. Bawa ne, ana tafiya da shi duk inda za a. Bawa ne matashi mai ƙarfi mai kuma jarumtaka, wanda ya karɓi musulunci daga baka har zuciya. Falaqad azama ba'da an akramahu Allah bi fathi Sajistan wa gairiha min al-asqa. Haka ne ko? Ala an yakhtima hayatahu alhafilata bi uburi nahari Saihun wa raf'i rayati tauhidi fawqa zuwa tilka al-asqa'i allati kanat tud'a bi biladi ma wara an-nahari. Wannan karatun yadda za mu gane shi, wannan bawan Allah falaqad azama, ya ƙuduri niyya bayan Allah ya bashi nasara ya ci Sajistanu da me? Da yaƙi, ta dawo ƙarƙashin musulunci ko? To daga lokacin sai ya ƙulla niyya, ya ci Sajistan wa gairiha, ya ci ƙasar Sajistanu da wasu garuruwa. Ana gane wannan? Kominal aska na yankuna, garuruwa na yankuna daban-daban. An kira maka Sajistan domin ita tafi yin suna. Ana ganewa? Kamar da in aka ce Kano, ai kaga ba ƙwaryar Kano ake nufi ba, haɗa ina, haɗa su Jigawa, Haɗaija, da duk ba wuri ɗaya bane. In aka ce Katsina, duk yankunan ya shiga ciki. Idan aka ce Kaduna, duk yankuna ya shiga ciki. Ana gane wannan? Idan aka ce Sajistan, ba sai an kira ƙananan garuruwan da ke kewaye da ita asalin garin ba. To.
To bayan dai Allah ya bashi nasara, ya ƙwace Sajistan daga hannun arna, ya dawo da ita ƙarƙashin musulunci, ya ƙwace 'yan garuruwan da ke tare da ita, shine al'asqa, yankuna, yanki kaza da yanki kaza. To a lokacin azama ala an yaktima hayatahu, sai ya ƙuduru niyya cewa zai cike, zai ƙarashe rayuwarsa alhafilata, wato rayuwar nan tashi wanda take cike da burin bi uburi na hari Saihun. A zuciyarsa ba abin da ke cikin zuciyarsa na buri sai ya samu dama ya ƙetare wannan rafi da ake ce rafin Saihun, wanda daga shi wasu garuruwa ne masu zaman kansu a bayansa, wato garuruwan da daga su sai bangon duniya, kama ya ƙulun. So don haka ya riga ya ɗauki azama cewa wannan shine abin da yake so zai ainihin gabatar. Wa raf'i rayati tauhidi fawqa zuwa tilkal asqa'i, sannan ya ƙuduru aniya sai ya ɗaga tuta ta tauhidi a ina? A wannan tudu, yanki na tudu, domin garuruwan da ke bayan ruwa garuruwa ne a tudu, domin ruwa shi yake gangara. Ban san ko an fahimta ba. Ko ka taba zuwa ka ga kogi a tudu, garuruwa a gangare? Ban san ko wani ya taba gari ba. Garuruwan da ke bayan kogi garuruwa ne da suke kan me? Garuruwa ne wanda suke kan tudu. To da haka ya ce ainihin fauka zuwa ainihin saman wannan tudu ko yankuna na tudu, tilkal aska, na wannan yanki, allati kana tudu abi biladi mawara annahari, ana kiranta garuruwa da ke bayan teku. Ban san ko an gane wannan ba. An fahimci magana ko sai na ƙara komawa? To bari in dunkule. Bayan Allah ya bashi nasara, ya ƙwace garin Sajistan da makwabtanta, an gane wannan magana, sai ya ɗora a zuciyar shi cewa burinsa da ya rage yanzu a duniya guda ɗaya ne, ya samu ya karɓo garuruwan da ke bayan kogi ko bayan teku. Ana gane wannan? Wanda wannan aikin koda zai zama shine abin da zai cike rayuwarsa da shi. Mai wannan ke gwada maka? Yana da alamun dattijo ne, yana ganin rayuwarsa ta zo me? Ta zo ƙarshe. To bari ya ga ya ɗan yi wani abu, shi Arrabi'u ibnu Ziyad al-Harithi. To don haka a addar Rabi'u ibnu Ziyad lil marakatil mau'udati uddataha, ya gama yin shiri don wannan yaƙi. Shi Arrabi'u ɗan Ziyad, wannan yaƙin da za a yi, ya gama yi mata tattali irin tattalin da ya dace da yaƙin. Ana ganewa? Domin yaƙi kala-kala ne. Akwai yaƙin ƙanƙara, akwai yaƙin cikin duwatsu, akwai yaƙin cikin sunkuru. Sauran ai ba sai na faɗi ba. To kowane yaƙi yana da irin shirin da ake masa. To shi tun da shi zai je yaƙin, duk abin da yaƙin ke buƙata ya riga ya gama shiryawa. Wattakaza laha uhubataha, wattakaza laha uhubataha, ya gama yin shirin da zai yi. Wa farada ala aduwullahi zamanaha wa makanaha fardan, shine ya tilasta wa makiya Allah lokacin da za a yi yaƙin da wurin da za a yi yaƙin. Ana ganewa? Wato idan za ka yi yaƙi, ba wai ana so ba ne wani ya tilasta ma inda za a yi faɗa, kai ka zaɓi inda za a yi faɗa. Ana ganewa? Mu je mu duba tarihin yaƙin Badar da yaƙin Uhudu. Ai kaga musulmi su suka zo suka zauna wuri mafi kyawu. Ana ganewa? Kuma mun ga yadda yaƙin ya kaya. Hatta yaƙin Uhudu da aka sha kashi, ai kaga lokacin da an yi biyayya ga manzon Allah da ba a sha wahala ba. Ban san ko kuma yanci magana ba. Saboda musulmi suke kan wuri mafi kyau. A lokacin yaƙin Badar, ai kaga an zauna ne a bayan rijiya. Wani ya ce, ya Rasulallah, wahayi aka yi mu zauna a nan ko fahimta ka ce? Ce a'a, fahimta ta ce. Ce to ya Rasulallah, ba haka ake ba. In za a yi yaƙi, ruwa a bayan mu. An gane ai? Ruwa a bayan mu, maƙiyan mu ba su da ruwa, wannan zai ƙara gajiyar da su. Mun koga abin da ya faru. Kaga wannan shine fardu zaman, ka lazimtawa, wato fardul makan, ka lazimtawa abokin faɗanka inda za a yi faɗan, inda faɗan zai maka daɗi. An gane magana? Fardu zaman, ka sa lokacin da ya kamata a yi yaƙin, da damuna kake so a yi faɗan ko da rani, yadda dai faɗan zai maka daɗi. To shi Arrabi'u shi ne ya faɗi inda za a yi faɗan, ba wai da baki ya faɗa ba, dole ya tilasta wa maƙiya don dole su fito. Shi ya zana lokacin da za a yi faɗan, kuma ya zana inda za a yi faɗan, saboda shi ne ke zuwa faɗan, ba aikowa ya yi ba.
Walamma nashibal qitalu, to dai yanzu ga yaƙi ya kaure, abala fihi rabi'u wa junduhu ko almagawiri bala'an ma yazalu yadhkuruhu at-tarihu bilisanin nadiyin bilhamdi wa tibin bil ikbari. Haƙiƙa arrabi'u ya balbala wani irin bala'i na a zo a gani. Hakanan sojojinsa sun yi abin a zo a gani, almagawir, wanda suke jarumai. Shi arrabi'un jarumi ne, sojojinsa ma me jarumai ne. To da shi da su an haɗu an balbala abin da aka balbala a yaƙin nan sai wanda ya gani. Wanda wannan abin da suka yi a wannan yaƙi, ma ya zalu yadhkuruhu tarihu bilisanin nadiyin bilhamdi, tarihi bai gushe ba yana ambatan wannan yaƙi da me? Da yabo, ko ka ce da harshe na yabo. Duk wanda ya buɗe baki zai ce kai, waɗanda suka yi yaƙi kaza a ƙarƙashin Arrabi ibn Ziyad, Allah ya ji kansu, amma sun ma musulunci abin da ya kamata. Ai kaga yanzu harshen su yana me? Yabo. Tun da ana yaban su, yanzu ma ana yaban su, nan gaba ma za a ci gaba da yaban su. Ana ganewa? An samu harasa waɗanda suke zaƙaƙan harasa bil ikbar, wajen girmama su. Duk harshe mai zaƙi idan ya buɗe to girmama su zai yi, daraja su zai yi, ya faɗi abin da suka yi na alkhairi. Wa azhara ko gulamuhu Farrukhun fi sahatil waga. Wannan bawa nashi, ba an ce Arrabi'u yana tare da wani bawa nashi ba? To mu a nan bawan ma muke bi. Ana ganewa? Bawan muke bi. Can za mu saki bawan mu kama ɗan bawan. Mun san ko kun gane? Yanzu bawan muke bi. Don haka wannan bawa nashi mai suna Farrukh, to shi ma a wannan yaƙin ya nuna fi sahatil waga, a filin fama, ko ka ce fagen fama, ya gwada min durubil basala, nau'i nau'uka na me? Na jarumtaka, wasu nufil ikidami, da nau'i nau'i na gabade gabade, ma za da rabi'a ijaban bihi, wanda ƙoƙarin da ya yi a yaƙin ya sa Arrabi'u ya ƙara ci gaba da sha'awan wannan bawa nashi, wa ikbaran lahu, ya ci gaba da girmama shi, wa taqdiran limazayahu, da girmama matsayinsa. Ana ganewa? Idan da yana mai kallon lakwalako, to yanzu bawan ya nuna mai cewa shi bawa ne mai amfani. Ana ganewa ai? Shi Arrabi'u da ya ɗauki wannan bawa nashi matashi aka tafi wannan yaƙi, to sai da aka zo filin yaƙi, bawan ya gwada wa mai gidansa cewa shi wane ne, don ya ba mai gidan mamaki. Abin da ya aikata ya ƙara sa mai gidan mamaki da girmama shi da ƙara ɗaga matsayinsa. To dai an kafsa yaƙi. Wanjalatil ma'arakatu an nasarin mu'azzar lil muslimin. Yaƙi dai ya watse, musulmi suka fita da nasara mai girma mai ƙarfin gaske. Fazalzalu a ƙadama aduwwihim, nan ne musulmi suka girgida, ana ganewa, suka girgiza digadigan maƙiyansu, suka girgiza su. Wa mazzaƙu sufufahu, suka tarwatsa sahunsu. Wa farraku jumu'ahu, suka watsa taronsu. A wannan yaƙi kafirai sun watse domin sun ji ba daɗi. Thumma abarun nahara alladhi kana yahulu dunahum wa dunal insiyahi fi biladi turki. To tunda yanzu an gama kakkaɓe wanda aka kakkaɓe, sai musulmi suka haura wannan teku, wanda wannan teku kana yahulu dunahum, shi ke kange su, wa dunal insiyahi ila biladin turk, wanda ya hana su ƙetarawa garin Turkawa. Ban san ko an gane magana ba. Idan an haura wannan ruwan, to musulunci ya tsallaka ƙasar Turkawa kenan. To yanzu ya za a yi a haura? Dole sai an gama da na gaba, sai an yi faɗan gaba. Ban san ko ana ganewa ba. To yanzu an yi faɗan gaban, musulmi sun yi nasara kenan, ba su da abin da zai tare su. Nan suka taka suka haura wannan ruwa, suka tsallaka garin Turkawa. Wa yamna'uhum min al-indifa'i nahwa ardi Sin. Rashin kai addini ƙasar Sin, musulunci ya isa ƙasar China. Yanzu musulunci yana da 'ya'ya, amma 'yan neman kuɗi. Yanzu kan musulunci Yana da 'ya'ya, amma 'yan neman kuɗi ne. Ka gamu da mutum a China ya ce daga Najeriya nake, abin da ya kawo nan da'awa. Shi iko sai Allah. Yanzu kai da'awa kake a nan? Ce da'awa ta kawo ni. Abin zai baku dariya ko? To ai kowa na ganin ba aikinsa ba ne. Idan ka ga mutum a China, me yake yi? Neman kuɗi. Sai taron siyasa idan an ce mu haɗu a can. In dai banda abubuwa biyun nan, mai kasan ana yi? Neman kuɗi da taron siyasa. To kaji abin da ya hana a kai musulunci ƙasar Sin shine wannan faɗa. To yanzu an gama. Wal igal ko wal igali fi mamlakati a Sugdi, da samun dama, wato daman nausawa shine tagalgala, ya nausa, ya nutsa ko? To wannan ne damar da za a samu a nutsa ƙasan me? A Sugd, shine yankin Asiya. A yanzu su ake kira Asiya gaba ɗaya a dunkule. Bi ma'ana rafi ne kaɗai ya raba musulunci da waɗancan. Idan ba a ƙetara ba, za a yi ta musulunci a wannan ƙetaren na duniya, wancan ƙetaren na duniya bai san ana musulunci ba. Sai aka ce to a haura a kai musulunci. Sai aka samu tsageru suka ce a ba ku isa ba, ba za ku haura ba. An gane ai. To shi Arrabi'u Ibnu Ziyad Alharisi da wannan bawa nashi Farrukh aka yi jagoranci, aka kawo ƙarshen su, aka kakkaɓe su. Da aka gama tattara su gefe guda aka ajiye, sai aka tsallaka domin yada musulunci hankali kwanci. To mu kaji abin da ya sa muke jihadi. Don haka wani ya ji tsoro ya ce to yanzu zamanin jihadi ya wuce kaza. A malan ƙarya kake wallahi, har ranar tashin alƙiyama, har ranar tashin alƙiyama jihadi ba bare kuwa. Abinda manzon Allah ya ce la hijrata ba'da al-fath, ba hijira bayan an ci maka da yaƙi. Sai ce me? Walakin jihadun wa niyyatun. Jihadi na nan har ranar tashin alƙiyama, himma na nan har ranar tashin alƙiyama. Yanzu dan Allah kai zan ƙaryata, gafarta malam, ko annabi? Kai ka ce lokacin jihadi ya wuce, annabi ya ce jihadi yana nan har ranar tashin alƙiyama. Kaga ala tarafai naqid, ko ba haka ba? Magana ka ta saba da ta annabi. To ya fi mun sauƙi in ƙaryata ka, kuma in ce ina ƙaryata ka, kuma in sanar da kai. An fahimta ai? Dai in nuna ma tare nake da annabi, domin in na bi ka kai ma ba tabbas za ka bulle, amma bin manzan Allah ba ni da shakka wajen bullewa. Ana ganewa? Idan kana jin tsoron wasu mutane, to kada kai magana akan abin da shafi jihadin, ka shiru. Amma jihadi yana na har ranar tashi alƙiyama. Idan ba za ka yi ba kenan. Sai dai ba hauka ba ne jihadi. Kafin ka je kuma sai ka karanta babin da ke magana akan jihadi. Amma mutum ya zo ya soke wani babban abu, zurwatu sanamil Islami, wai ya ce lokacin shi ya wuce. Jihadi annabi ya ce wa zurwatu sanamil islam, sai ya ce me? Aljihadu fi sabilillah. Sai wani ya ce wai lokacin jihadi ya wuce. Eh, to me ya rage? Eh, kuma za ku sani jihadi ya wuce, saura jima'i. Ƙware kuwa, domin shi ne abin da aka ƙware a kai. Malam, za ka yi mamaki a ce musulmi mai da'awan malinta ya fito ya soke addini don yana tsoron wasu mutane? Ba mutuwa kake tsoro ba? Aina ma takunu. Wa ma in abara alqa'idul azimun nahara, ai wannan babban jagora wa kenan? Arrabi'u Ibn Ziyad yana ƙetare wannan ruwa. Wastaqarrat qadamahu ala diffati thaniya, ko ala diffatihi thaniya, kafarsa yana samun dama, kafarsa ta taka wancan gabar ta biyu, hatta badara, kawai sai ya yunkura da wuri, fatawadda'a, yayi alwala, huwa wa junuduhu min ma'ihi, da shi da sojojinsa kowa sai ya alwala. Fa ahsanul wudu'a, suka kyautata alwala. Wastaqbalul qibla, suka juya suka kalli alqibla. Wa sallu raka'ataini, suka yi sallah raka'a biyu, ba ta azahar bace, ba ta la'asar ba, a'a, shukuran lillahi wahibin nasiri. Sun yi sallan ne don gode wa Allah da ke ba da nasara. Eh, mu fa idan mutum ya ci nasara a wani abu sai ya kira fati, eh, a zo a yi ta saban Allah, Ai ta saban Allah, ko ya kira makiɗa, ko ya kira mawaƙa. Kai malam, muna yin abin da muka ga dama. Ko yanzu aka ce ma wani abu ya taso, ko zaɓen siyasa ko wani abu, an yi nasara, sai ka ga mutane suna ta ihu a gari, suna wasa da mashin, wasu na wasa da keke, wasu na wasa da mota. Duk waɗannan tarkace ne, zubar da su gefe. Wanda ya durƙusa ya sujada ga Allah, wannan shine ya gode wa Allah. Waɗannan ai almajiran manzan Allah ne, tunda shi Arrabi'u Ibn Ziyad ai sahabin annabi ne. Yana cin nasara, ya samu dama, ƙafarsa ta ƙetare, ai ya san abin da Allah ya masa. Allah ya yi amfani da kai ya ɗaga addininsa, kai daraja ce gare ka, daraja ce gare ka kai idan Allah ya yi amfani da kai ya ɗaga addininsa. Dan ya ga dama ya aje kai ɗauki waninka. To yanzu gode wa Allah yake da ya amfani da shi ya ɗaga addininsa. Kamar yadda wasu ke samun jarabtawa su zama dalilin mutuwar addini, ko ba haka ba? Thumma kafa alqa'idul Kabiru ghulamahu Farrukhan ala husni bala'ihi. To yanzu ina labarin wannan bawa mai suna Farrukh? To lokacinsa ya zo. Ana ganewa? Wannan mai gida nashi Arabi Ibn Ziyad ya ce, ina bawa na Farrukh? Ya ce gani. Ya ce, to zo in maka sakayya. Wannan babban komanda ya yi sakayya ga wannan bawa nashi ala husni bala'ihi, saboda kyakkyawan bala'in da ya balbala a wannan yaƙin. Ya burge shi, ya ji daɗin abin da ya yi. Fa a taƙa raƙabatahu, ya ce je kana ‘yanta ka, ka zama ɗa. Da bai isa ba mai gidansa za shi yaƙi ya ce ba za shi ba, yanzu ko ya ga dama ya ce ba za shi ba, tunda ya zama me? Ya zama ɗa. Wa qasama lahu nasibahu min al-ganaim al-kathirati al-wafira. Irin dukiyar da aka samu a wannan yanki na duniya ba a taɓa samun irinta ba. Ya kasa wannan ganima iya kasansa, iya kasan wannan bawa. Yanzu bawa ya yi kuɗi. Eh, Allah, al'amarin Allah ya wuce da ake tsammani. In dai mutum yana tare da Allah, to ko yana nan a duniyan nan ko a kiyama Allah zai bashi mamaki. In dai yana tare da Allah ne. Ai kaga baya tsammanin wannan. Iyakacin abin da yake nema gaya ran da zai zama ɗa, amma bai neman kuɗi, shi ba ta kuɗi yake ba, ya ma zama ɗa. Sai aka ce daga yau ka zama ɗa, sannan bayan haka ga kasanka an baka miliyoyin da aka ba kowa, kai ma soja ne daga cikin sojoji, kuma gashi matashi. Thumma zadahu min indihi shay'an kathiran. Mai gidansa ya sake ɗiban kasansa ya ce gashi na baka, duniyan nan mu ba ita bace gaban mu. Ya kwashi nashi ya ƙara masa saboda ba haɗama. Lam tatul hayatu ba'da zalika al-yawm al-ablaji al-aghar. Bayan wannan farin yini, shine al-ablaj, farin yini, al-agar mai haske, to rayuwa bata ƙara tsawaita ba bin Rabi Ibn Ziyad al-Harithi, rayuwarsa ta zo ƙarshe. Ana ganewa? Daga bayan wannan yaƙin da aka ci bai ƙara daɗewa ba a duniya. Haithu wafahu al-ajalul mahtumu, ta inda ajali tabbatacce ya faɗa kansa, ba da sanataini sanataini, haka ne ko? Bayan shekaru 2 kacal da cin wannan yaƙi, min ta haƙiƙi hulmihil kabir, bayan ya samu biyan buƙatan babban mafarkinsa, ba abin da yake buƙata face a ce ya ƙetara da musulunci wannan ƙetaren, kuma bai mutu ba sai da Allah ya gwada mai haka. Ai ku yi wa Allah gaskiya. Idan mutum ya wa Allah gaskiya, to zai gani daga Allah. To kaji, famada ila rabbihi radiyan mardiyan. Arrabi'u ya koma ga ubangijinsa yana yardadde abin yarda. Amma alfatal basilu shija'u, shi ko wannan matashi gwarzo jarumi Farruku ko, faqad ada ila almadinatil munawwara. To bayan rasuwar mai gidan nashi, tunda shi ai ɗa ne, to dama inda ake, inda bai da wani gari, bai san ko ina ba sai Madina, bai da yan uwa, bai da dangi, ya tattara ina shi ina shi ya dawo Madina. Ya hamilu ma'ahu sahamahu al-kabira min al-ganaim. Ya tafi a bawa, ya dawo a ɗa mai kuɗi mai matsayi, haka ya dawo Madina. Walhibata sakhiya allati wahabaha lahu qa'iduhu al-azim, da kyauta mai girma wanda wannan jagora mai girma ya bashi.
Wa yahmilu fawqa zalika hurriyatahu al-ghaliya. Kai bayan duk waɗannan abubuwa da ya samu na dukiya, to yana ɗauke da abu mafi tsada, shine ‘yancinsa da Allah ya dawo mai da shi. Wa zikrayati, ko shin haka ne? Wa zikrayatihi alghaniyata bi rawa'i'il butulati, da abubuwa na me zikrayat, wato abubuwan da suka wuce, tunani ya dawo gida da tunanin abubuwa da suka yi na rawa'i'il butulat, jarumtaka mai kyan gani, kyawawan jarumtaka da suka yi a wurin. Almukallalata bi ghubaril waqa'i, wanda wannan jarumtaka Allah ya yi mata kwalliya, shine almukallala daga ikilil ko yauwa, wanda Allah ya mata kwalliya bi gubaril waqa'i, da ƙura na yaƙe-yaƙe. Wato ya dawo gida da tunani, kyakkyawan tunani akan irin abubuwan da suka yi a lokacin wannan yaƙi. Abin yana masa daɗi, wanda waɗannan abubuwa to an musu kwalliya ne da me? Da ƙurar yaƙi, don a yaƙin aka same su. Kana Farrukhun hina habata madinata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama shaban mawfura shababi. Shi dai wannan matashi yanzu kaga an riga an ajawa Arrabi'u Ibnu Ziyad, yanzu wa muke bi? Farruku. To shi ma mu bi shi. To yanzu ga Farruku ya dawo garin Madina, yana matashi mafura shababi, mai cikakkiyar ƙuruciya ko da faƙal hayawiya, mai ƙarfin rayuwa, wadda rayuwarsa ke bugawa, wanda ke ji da kansa, to rayuwarsa bi ma'ana jininsa na bugawa, matashi kenan ko yaro ɗanye. Mumtali'an futuwatan wa furusiya, yana cike da ƙuruciya, yana cike da ji da yaƙi. Furusiya shine mai jarumtaka, daga Faris. Me za a kira Faris? Eh, ba soja ba koko Faris, me za a kira Faris? Eh, jarumi ko me? Ba Haris ba, Faris, Farisu soja kenan ko? Yawwa. To shi ya dawo Madina yana cike da futuwa. Me futuwa? Ƙuruciya daga fatan, sannan da furusiya, yana ji da iya yaƙi. To ai an gane yanzu. Wa kana yakhduru nahwa 30 min umrihi, a lokacin da ya dawo ya tunkari shekara 30, bai ma kai 30 ba, kaga yaro ne matashi, amma ya tunkari 30. Wa qad azama Farrukhun ala an yattakhidha li nafsihi manzilan yastaqirru fihi. To shi dai Farrukhu ya riga ya yanke shawara cewa zai sama wa kansa gida inda zai samu natsuwa. Ana ganewa? Gidan da zai samu natsuwa. Gaskiya magana, duk imaninka, idan mutum baya da gidan da zai zauna natsatse, to babu abin da zai yi cikin kwanciyar hankali, musamman ma irin wannan zamanin da muka samu kanmu. Ko a da haka ne, bare yanzu, wanda Manzo sallallahu ya ambata cikin jin daɗin duniyan nan, ko ka ce samun sauƙin duniya, ya zama mutum da albaitul wasi'u, gida wadatacce. Ana ganewa? Ba wai ya zama ba ka da buri sai gidan ba, amma dai ya zama kana da me? Gidan da za ka zauna. Idan mutum ba ya da gida, kaga bai ma dai da gari, ko ba haka ba? Daga inda bai sami gidan zama ba, duk inda ya koma can ne unguwar shi, kullum yana sake adireshi. To kaji, to yanzu dai yana neman ya samu gida don ya natsu. Da an samu gida, in ba mata sunan shi mai kango. Wa zaujatan yaskunu ilaiha, yana kuma neman matar da zai natsu da ita. Fabta adaran min awsati duril Madina, aiko nan ya zaɓa wa kansa gida. Ana ganewa? Eh, ya zaɓa wa kansa gida daga cikin maɗaukaka, shine ausat, maɗaukakan gidajen Madina. Kaga wannan ya nuna maka daɗin me? Musulunci. Daga bawa zuwa ɗa zuwa mai kuɗi, daɗin musulunci. In dai kai wa musulunci wahala, ba zai taɓa wulaƙanta ka ba, sai ya ɗaga ka. Ana ganewa? Kuma ko ta wane gefe ka je ka koma gefe ba wanda ya sani, kai ta ba musulunci kuɗi, kai ta ba musulunci kuɗi, malam, radda Allah ya tashi ɗaga ka, za ka yi mamakin abin da Allah zai maka.
Ka koma gefe inda ba kowa, ka ci gaba da yada addinin Allah ba a sani ba. Idan Allah ya tashi ɗaga ka, sai ya kai ka inda ba ka tsammani a nan duniya. Ba wanda zai wa musuluncin nan wahala Allah ya ƙyale shi, babu, ba taɓa yi ba. Ai kaga wannan bawa ne ya wa musulunci abin da ya wa musulunci, kaga abin da musulunci ya masa. Waktara mur'atan rajihatal aqli, Allah ya masa taimako lokacin da zai yi aure, ya zaɓi wata irin mata mai lafiyayyen hankali, kamilatal fadli, mai cikakken falala, sahihatar dini, mai lafiyayyen addini, ba mai hijabi kaɗai ba, ba mai niƙabi kaɗai ba. Malam, akwai wasu matan ƙira'an ne kawai za ka ji tana ƙira'a tana cara kamar kanari. Idan ka auro ta ka daina zama lafiya. Akwai ƙira'a, za ka sha aya, za ka sha ƙira'a, amma jikinka zai gaya maka. Kuma akwai ƙira'a wata ko ga hijabi ga niƙabi, idan ta cire hijabin nan malam, ta cire niƙabin nan, ina mai tabbatar maka sai mutum ya ƙosa gari ya waye saboda bala'i. Eh, dole ana neman sahihatar dini, wanda addinin waje da aka nuna shine na gida. Yawwa, to kaji, tuqaribuhu fi sinni, yana neman wanda shekarunsu ya kusa zuwa ɗaya. Waqtarana biha, ya samu ko irin wannan mata ya gauraya da ita. Na'ima Farrukhun bidarihi allati akramahu Allah biha. To dai Farrukh ya ji daɗin wannan gida da Allah ya bashi, ya ji daɗin sa. Walaqiya fi suhbati zawjatihi min hana'atil aishi. Tare da wannan mata da Allah ya bashi, ya gamu da rayuwa ta natsuwa, hankalinsa ya kwanta da ya wannan aure. Wa tibil ishrati, kai ya ji daɗin zama da matan nan. Wa nadaratil haya, rayuwar shi ta yi kyau, fauqa ma kana yarju wa ya'malu, fiye da yadda yake fata, fiye da yadda yake buri. Abin da yake buri ya samu fiye da shi. Ina jin wannan karatun zai zo mana a murɗe. Ai kaga a yanzu a cikin aure 100, 90 yaya suke zuwa? Suna zuwa ne ƙasa da yadda ake zato. A cikin 100, 90 ba a samun yadda ake so. To shi abin da yake nema ya samu sama da shi. Ana ganewa? Kaga ko dole a ce hana atil aishi, rayuwar natsuwa, hankali kwance, lahiya lahiya. Kai, wane mutum! Lakin tilka dar al'amirata ala kulli ma tawaffara laha min al-masaya. Wannan gida na Farruhu al'amira wanda aka rayar da shi da duk abin da ake buƙata, ala kulli ma tawaffara laha, duk abin nema a gidan ya samu, min al-mazaya, abin da ya sa gidan ya yi fice, to an hada a wannan gida. Gidan ya kai gida, ana ganewa? Kuma matar gidan ta kai matar gida, abin da ake nema ya samu. To duk da haka, wa tilka zawjata salihah ala kulli ma habaha Allahu min karimi shama'ili, da wannan matar ƙwarai, matar kirki, da duk abin da Allah ya bata na kyakkyawan ɗabi'a, wa jalilil khasa'ili, da maɗaukakan halaye, lam yastati'a an yataballaga ala haninil farisil mu'mini ila khawdil ma'ariki. Haka ne? A'a, ai in an karanta ba daidai ba sai ku gyara. An ya taghallaba, ina ga an ya taghallaba, haka ne ko? To bari mu koma. Lam yastati'a an yataghallaba ala haninil farisil mu'mini ila khawdil ma'ariki. Alhaninu, marmari nawa? Alfarisu, mayaƙi. Ka san shi mayaƙi yadda kake marmarin ruwan sha haka yake marmarin faɗa, in dai mayaƙin ne. Ana ganewa? To wannan mayaƙi mai marmarin yaƙi da shi da matar ba su iya cin galaba ba. Wato wannan daɗin da suka shiga bai iya cin galaba akan wannan sojan ba. Ban san kwa gane maganar ba. Wato lam yastati'a, kaga su biyun kenan, an ya tagallaba, ba su samu dama su iya hawa kan buƙatar da yake da ita ba ta me, ta son tafiya yaƙi. Shi soja ne, ana ganewa? Mayaƙi ne. Su wannan burin da ke zuciyarsa na son tafiya yaƙi Wannan daɗin bai iya danne shi ba, ya dawo gida ya zauna. Yanzu magana ta fita? To mu je. Wa shauqihi ila sama'i waqa'in nisali alal nisali, da yadda yake marmarin ya ji saukan kaifi akan kaifi, takobi akan takobi. Ana ganewa ai? Wanda ya saba da yaƙi, rakacam rakacam, kacacam kacacam, idan ba wannan abin ya ji ba, hankalin shi bai kwanciya. Wai da kake ganin soja ya haukace, ba sosai ya haukace ba, ya ɗan haukace ne kaɗan. Inda zai ji ana wannan, a kai shi wurin yaƙi ya ji harbe harbe ko tirenin ake, ya dawo ya natsu. Harbe harben nan da ya saba da shi, idan baya ji shi kadai, sai ka ce yana ta tusha unguwa ya ta yi, a ce ya taɓu. Ya riga ya saba. Idan bai ji wannan durum ɗin ba, bai ji irin, zai ji duniyar ba ta daɗi. Ana ganewa ai? Kowa da wurinsa, ko ba gaba? Kowa da wurinsa, shi yaƙin ne wurinsa. To don haka yana marmarin jin saukan takobi akan takobi. Wa wala'ihi bisti'inafil jihadi fi sabilillahi, da marmarinsa akan me? Son ci gaba da jihadi saboda Allah. Ana ganewa? Isti'naful jihad fi sabilillah. Ba abin da ke zuciyar shi, wannan amarya ba ita bace gabansa, wannan gidan da ya kulla ba shi ba ne gabansa. Menene gabansa? Aljihadu fi sabilillah. Wannan marmarin ba a iya rinjaye wannan marmarin ba. Fakana kullama tazawwadat, kullama taraddat fil Madinati akhbaru intisaratil juyush al islamiyya, a duk lokacin da labarin nasara na rundunar musulmi ta zo garin Madina, alghaziyati fi sabilillah, a duk lokacin da aka samu wata runduna da ta tafi yaƙi saboda Allah, sai labari ya zo Madina, ai sojojinmu a wuri kaza sun ƙwace gari kaza, yana zaune kawai sai a ga ya zabura. Ana ganewa ai? Saboda me? Ina ma da ina nan, abin da ke gabansa kenan. A duk lokacin da ya ji wannan, ta'ajjajat ashwaquhu ila jihadi, marmarinsa ga jihadi sai ya ƙara ruruwa. Washtadda haninuhu ila istishhadi, marmarinsa na neman shahada saboda Allah sai ya ƙara tsananta, ya zama ba abin da yake so sai ya gan shi a filin yaƙi. Wa fi zati yawmin min ayyamil juma'i, haka ne ko? Wata rana daga cikin ranakun Juma'a, sami'a Farrukhun khatibal masjidin Nabawi yazuffu lil muslimina bushra intisaratil juyush al islamiyya. Sai ga wannan malami mai huɗuba yana zuba wa musulmi bushara, yana kakkaba musu bushara cewa lallai sojojin musulmi sun yi nasara fi akthar min maidan, wuri daban-daban. To jama'a, sojojinmu da suka yi wuri kaza sun yi nasara, waɗanda suka buga yanki kaza su ma sun yi nasara. Yana ba da wannan labari. Wa yahuddu nasa alal jihadi fi sabilillah, yana ƙara kwaɗaitar da mutane akan yin jihadi saboda Allah. Wa yuraggibuhum fil istishhadi i'zazan lidinihi, yana kwaɗaitar da mutane su yi shahada saboda ɗaga addinin Allah. Wabtigha'an limardatihi, da kuma neman yarda Allah. To jin wannan huɗuba, fa'ada ila baitihi wa qad aqada al-azma ala al-indiwa'i tahta rayatin min rayatil muslimina al-muntashirina tahta kulli najm. Haka ne ko? Shin ko na ƙetare? Al-muntashirati tahta kulli najm shine ko? Daga nan Farruku ya ƙulla azama, yayi niyya alal indiwa'i, cewa zai shige a ƙarƙashin me? Tahta rayatin min rayatil muslimina. Zai shiga ƙarƙashin kowace tuta ce ma, in dai ta musulmi ce, zai bi su jihadi, waɗanda suka yaɗu a ƙarƙashin kowane najam, wato kowane tauraro. Wa alana azmahu hadha li zawjatihi. Da ya dawo gida, tunda yanzu ba shi kaɗai ba ne, matarka na da haƙƙi a kanka ko? Sai ya gaya wa matarsa cewa fa to ni zan fatsama wurin jihadi, ta yiwu in dawo, ta yiwu ba zan dawo ba. To matan sun san meye jihadi, sun san meye addini. Faƙalat lahu, wannan mata sai ta ce, ya Aba Abdurrahman, ya kai Abu Abdurrahman, wannan alkunyansa ce, ba sunan ɗansa ne ba, liman tatrukuni wa tatruku hadha aljanina alladhi ahmiluhu baina jawanibi ko jawanihi? To tambaya zan maka, Ni gawa za ka bar ni in ka tafi? Kai dai baka da yan uwa, baka da dangi, baka da kowa a garin nan, ga kuma ɗanka a ciki na ina ɗauke da shi. Mata. Fa anta rajulun garibu min anil madina, baƙo ne kai, la ahla laka fiha wala ashira, ba dangi, baka da kowa. To kaji faƙala nan take Farruku ya ce mata, atrukuki lillahi wa rasulihi, na barki ga Allah, na barki ga manzan Allah. In dai kin riƙe Allah, kin riƙe manzan Allah, ba za ki taɓe ba. Eh. Thumma inni khallaftu laki 30,000 dinari jama'atuha min ganaimil harbi. Na ƙyale miki dinari 30,000 wanda na tara daga ganimar yaƙi, halal ɗina ne, ba dubara ne na samu ba. Dinari 30,000, wa zai lissafa mana nawa ne dinari ɗaya?
60,000 takariba.
60,000 so 30,000. To 30,000 nawa? Biliyan. To an tafi biliyan kenan. To wannan kuɗi miliyan 1, biliyan 1 da miliyan 800.
Duk ɗaya ne ai.
To abin cewa ana ji wannan lissafi la'alla ba zan gane shi ba, saboda ban kai can ba. Yawwa, amma dai dinari guda, har yanzu fa maganar sadaki da yanke hannun barawo ta ƙare ne a 1/4 na dinari, kwata 1/4 na dinari 15,000 ko? To dinarin gaba ɗaya 60,000, 60,000 so 30,000, 30,000 dinar. Ya ce abin da na bar miki kenan, wannan ya isa ki rayu, duk abin da kike buƙata yana ciki. Eh? Kai malam, mutanen nan ba duniya bace gabansu. Yanzu wanda ya tara waɗannan kuɗin ya yarda ya je faɗa? Eh? Ai malam dole ya siyo kare ya nemo masu gadi. Kowa abin da ya sani yake faɗa a kai. Eh? Ai Allah da kansa ya ce mai ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Za ka ga mutane duniya ce aka sani, lahira fa an rafkana. Ya ce na bar miki wannan, fasuni ha, ki kiyaye wannan kuɗin, kaki wasa da su. Wa ha, ki ƙoƙarin wannan kuɗin ki haɓaka su. Wa anfiqi minha ala nafsiki wa walidiki bil ma'rufi, ki ciyar da kanki a cikin wannan kuɗin, ki ciyar da ɗanki da kyautatawa, hatta a'uda ilaiki saliman ganiman, har in dawo gare ki ina lafiya, ina mai samun wata ganimar. Aw yarzuqani Allahu shahadata allati atamannaha, ko Allah ya bani shahadar da nake yawon nema. Thumma wadda'aha wa madha ila gayatihi. Nan take yawa matarsa ban kwana, ya tasa ya saye gaba abin da ya dame shi. Wada'at sayyidatu ar-razzanu hamlaha ba'da rahili zawjiha bi bid'ati ashhurin. Wannan dattijuwa na tsatsa ko wannan mata na tsatsa.
Mace da kuɗi, maimakon ta ce, "Yaro, me yake damunka? Je ka sai abin da kake so." Ana ganewa ai. Ga kuɗi, je ka yi ɗinki. Ga kuɗi, je ka yi kaza. A'a, ina za a kashe kuɗin inda zai zama mutum. Malam, wanda ya dace da mata baya cikin damuwa. Amma wanda bai da mata, ba wanda bai aure ba, shi wanda ba a magana shi. Wanda bai da mata, ga mata amma ba amfani, malam, wanda yana cikin damuwa. Ba abin da za ka kawo mutum in dai matar shi ba ta yi ba, ba abin da za ka kawo mai ji daɗi. Wastada'at lahul mu'addibina, haka nan ta ɗauko masa malaman tarbiyya, musamman ta kawo malaman tarbiyya. Wa haddatuhum ala an yuhkimu ta'dibahu, ta kwaɗaitar da su, ta ce duk hanyar da za ku bi ya zama yaro da ya samu horo mai ladabi, mai mutunci, ku biyo wannan hanya, ku tabbata ya zama. Thumma hafiza kitaballahi, ko kai na tsallake eh fama labisa kathiran hatta atqana alkitabata wal qira'a. Ai wannan jariri ko wannan dan yaro Rabi'a
Da aji biyu ba a koyar da komi sai baki. To amma yanzu makaranta addini tana hannun mutanen da ba su da alaka da addini. Ana ganewa ai. Mutumin da bai da alaka da addini ko ta nesa ko ta kusa shine zai zo yana cewa malamin addini ga yadda za a yi. Domin a ka'idar education ga yadda ake yi. Kenan shi addinin bai da tasa ka'ida yadda ake koyar da shi. Ana bayyana ai. Education ne yake da ka'ida, ba addini ba. Kafin zuwan education da wanda ya kirkiro ilimin education, akwai ilimin musulunci ko babu? Eh, akwai. To wannan ilimin da ake koyarwa, ya aka suka iya su ba a biyo method din education din ba? Ya aka suka iya? Malam, in dai makaranta addini za a yi, baki shine farko. Duk wanda bai kai, gwargwadon rashin iya bakin mutum, gwargwadon shan wahalarsa da karatu, ko ina zai shiga kuwa. Duk wanda ya iya baki, to za ka ga ya yi zara a ajinsa, dan wani ya san amsa abin da aka tambaye shi amma bai iya rubutowa, kuma dole ya zo gaban ka ka sa mai ya faɗi saboda bai rubuto ba. Kuma ya iya amma bai iya rubutowa saboda ya riga ya ƙetare aji, ya tsallake ajin koyon baki. To ita uwar sai ta kai yaron inda zai koyi baki. Da da lokaci da mun yi karatu akan koyon bakin nan, to amma ba lokaci. Illa dai ina kira ga 'yan uwa malaman islamiyya a mai da hankali akan baki. Malam, mutum ya zo ya ce, "Malam, ni na ga yaran nan ba su iya karatu ba." Mutum ya leƙo cikin aji ce, "Malam, na ga yaran nan ba su iya karanta Qur'ani ba." Ka rasa amsar da zaka bashi. To me zaka ce? Idan ma ka gaya mar bakan magana, baka huce ba, domin ana kira ne zuwa ga addini da hikima, baka huce ba. Illa dai yana yin shishigi akan abin da bai shafe shi ba. Yaro in ya iya baki, an same shi. Lalurar karatu ta sa zan gaya mana wannan. Ina ganin yau ne ko jiya ne akwai yarinya da aka kawo karatu, musamman ake so a taimaka ta karatun. Malam, akalla za ta kai shekara 25, amma alif ba ta iya ba. Ba kuna ganewa? Amma boko, ina ganin ko Amerika aka haifi mutum za su goga. Wallahi ba abin dariya ba ne jama'a. Eh, irin waɗannan in an kawo su a hankali zaka bi su, kai ta lallaba su, ka samu ka dawo da su daga kan wannan musuluncin. Domin yanzu wannan ya za a ba za ta faɗa da musulunci ba? Ba hau magana tauhidi kake nan ba, ba magana Qur'ani kake ba. Alif karatun inda aka tsaya ne harafi shida. Yanzu in an zo an iya harafi shidan nan, to yanzu na san an yi nasara a cikin haruffan larabcin nan, an iya huruful mabani ɗin nan, to an iya kwara shida. Ya labarin fikihu? Ya labarin tauhidi? Ya labarin hadisi? Ya labarin qur'ani? Ya labarin kaza? Ya labarin kaza? Ina muku magana wanda ta kai shekara 25 kuma ɗiya mace, kuma nan uwa ce da za ta haifi 'ya'ya ta ɗora su akan addini. Sannan ka ce ba ma cikin haɗari. Wannan fa ana iya ɗaukar ofishin minista a bata. Eh, ba rawani kuka zo da shi ba, ko da masaka ka ɗauko a kanka, wallahi ba ta ganin mutuncinka. Ba rawani ba, ko masaka ka ɗora a kanka, saboda rawanin kenan ko Masakar tufafin. Eh, haruffa karatu ɗaya ne ko biyu, yanzu an iya haruffa ƙwara shida. Ƙwara shida an tsaya akan zalun. Ai idan aiki ba naka ba ne, baka san abin da ake kullawa a ciki ba. Mu je. To daga nan bayan ya iya karatu da rubutu, thumma hafiza kitaballahi azza wa jalla, ya haddace Qur'ani, waja'ala yurattiluhu nadiyan tariyan, ya ci gaba da karanta Alqur'ani da daɗinsa da ɗanyantakansa, kama unzila ala fu'adi Muhammadin, kamar yadda aka sauka wa manzan Allah. Yana iya baki da ya shiga Qur'ani, malam bai sha wuya ba, shi bai sha wuya ba, saboda da baki ake gini. An gane ai. Ce malam a riƙa koya musu sallah, addini sai da sallah. Wai shi yanzu ya san addini, yana gaya maka ka riƙa koya ma yaro sallah. Ana koya ma yaro baki ta yadda sallar rana ɗaya zai koye ta. Zama za ka yi da shi ka ce fara'idul wudu'i kaza ne, ga su, rana ɗaya ya ɗauke, an gama. Amma ya iya rubutu da karatu. Amma duk wanda ya ɗau ɗansa ya kai shi inda ya kai shi, ana koya mar ABCD, bai zuwa ya ce a'a, a bari a fara koya masa kaza. Suna yi? Ai miƙa musu kawai suke su sallama, sai abin da aka yi. Wa ma tayassara lahu min hadisi rasulillahi, ya haddace abin da Allah ya sauwaka masa na hadisan manzon Allah. Wastazhara min kalamil arabi ma yahsunu bi mithlihi an yastazhara, ya gane daga cikin maganganun Larabawa abin da ya dace mai irin shekarunsa ya gane. Ana fahimta? Irin abin da ya kamata ya iya na Larabci ya iya. Wa arafa min umuri dini ma yanbaghi an ya'rifa, ya san al'amuran addini iya abin da ya kamata ya sani. Wa qad aghdaqat Ummu Rabi'a ta ko ala muallimi waladiha wa mu'addibihi almala wal jawaiza ighdaqan. Hai, wannan baiwa Allah an yi sa'ata. Wannan mata wace ce ita? Ban san sunanta ba. Ummu Rabi'a, maman Rabi'a, ta kwankwada wa malaman da ke koya wa ɗanta da malaman karatu da malaman ladabi, ta kwankwada musu kuɗi. Kai ka tsaya kana cewa ba a ba malamai kuɗi, to ka ga da suka ba malamai kuɗi. An gane ai. Kar ka ba malaman kuɗin, ka gaida za ka ƙari. Malamai ta ba kuɗi da masu ladabi, wal jawa'iza, kai banda kuɗi ma hada kyauta. Ka san kuɗi daban, kyauta daban. Kwankwada musu ma take yi, kwankwadawa ƙwarai kuwa. Illa dai waɗancan malaman ko me za ka ba su dan Allah za su yi. Yanzu ko malami idan kana ba shi kyauta, in dai ba sa'a aka yi ba, ɗanka na iya na ɗaya. Ce alhaji, yaranka na da ƙoƙari, baka san aljihunka ba ne. Iya aljihunka iya ƙoƙarin ɗanka. Eh, a to mutumin da ya ƙarya ya tara mutane ce an sauke Ƙur'ani, kuma ya san ƙarya yake yi. Eh, malami ƙarya, ɗalibi ƙarya, baban yaro ƙarya. Malam, an yi taron maƙaryata a garin nan ban san iyaka ba. Taron maƙaryata. Eh, ce ai mun yi karatun Ƙur'ani, ai ni ma na sauka. Da ka kalli wanda ya saukan sai ka rasa daga inda ya sauko. Kai da ka kalle shi wai ya sauka. Wato malamai, wallahi jama'a, dole malamai su ji tsoron Allah. Malaman addini, duk da yake malaman ba laifinsu ba ne, tsintarsu ake a titi. Na Bahaushe ice tsintattan mage. Haka kawai wai ka zo ka liƙa takarda wai bakanse bakanse, wai kana so ka malami ne kake liƙawa takarda? In ban da rashin basira da daƙiƙanci da rashin sanin abin da ya dace, duk malaman da ka sani a duniya ba za ka je wajen wani babban shehi ba ka ce ya baka malami, ya ɗauko wanda ya dace baka. Sai dai kai ne za ka je ka liƙa takarda, ɗan Shi'a ya zo, ɗan Tatsine ya zo. Ko ba haka ake yi ba? Ba irin mutumin da ba a ɗauka koyarwa. An ɗauki Balarabe koyarwa Kirista, Balarabe Kirista aka ɗaukai koyarwa, wai yana koyar da Arabic language. Har ne ai wallahi da ya samu ya kafa sai ya jefa shubuha, sai ya jefa muguwar aƙida. Daga cikin makarantun garin nan, shin garin nan ne ko ce can gida? Can gida ne wannan ya faru. Malami yana shan taba ya shiga aji, wai Balarabe ne ya kawo shi daga ƙasarsu.
Idan zai shiga aji sai ya zaga bayan aji ya kunna taba, ya zuƙa, ya zuƙa, ya zuƙa, in ya ƙoshi sai ya shigo aji. Wai Balarabe aka ɗauko, wai dan a jawo hankalin mutane su karatu, shine an kawo Balarabe. Aiko zai tace yara 'yan taba. Allah ya sauwaƙe. Kuma makaranta ce da ake tinkaho da ita. Fakanat kullama ra'atuhu yazdadu ilman, da ta ga wannan ɗanta Rabi'a yana ƙara ilimi, taziduhum birran wa ikraman, sai ta ƙara buɗe bakin aljihu. Ana ganewa? Da ta ga yaro ya ƙara karatu sai ta ƙara buɗe bakin aljihu. Malam, taimakon malami ko kyautata masa yana sa Allah ya ba ɗanka basira, Allah ya buɗa masa saboda kyautata wa malami. Jama'a, muna ganewa? Kyautata masu karantar da addini, musamman yanzu da aka wulakantar da addinin, da wuya ka samu malamin addini wanda albashinsa ke iya ci da shi. Duk wanda ya san guda ɗaya ya kawo mun, na bashi cigiya. Malamin addini mai koyarwa Islamiyya wanda albashinsa na iya riƙe shi ba tare da ya haɗa da 'yan kame-kame ba. Eh? Cigiyar guda nake yi, ban so da yawa, ɗaya kaɗai. Lakin na Farrukan ɗalat gaibatuhu, kai ko na tsallake. Wa kanat tataraqabu audata abihi al-ghaib. A lokacin da take irin wannan aiki na karamci, aiki na mutunci, tana nan tana jiran dawowan babansa. Wa tajtahidu fi an taj'alahu qurrata aynin laha wa lahu. Abinda take so idan uban ya dawo ya ce madalla da wannan yara. Ana ganewa? Wai malam, ko dai saban Allah ne yanzu ake yi? Mutum ya koma gida ya tambayi matarsa ɗansa, ta ce ita ma bata san yadda ya faɗa dai na gan shi a nan, amma yanzu ban da labarinsa. Eh? Wai bata san inda yaron ya yi ba, yana gidan giya, yana 'yan shaye-shaye, yana filin ƙwallo, a ina yake bata sani ba. Kai malam, da yawa an yi asara aure, sai dai a ta istighfari, la Allah ma samu Allah ta'ala ya tausaya mana. Amma samu turken da ka aje yaron a riƙe ma shi a turken. Ana ganewa? Ka ɗan ba yaron abin da za ka ba shi na tuwo, ka ɗaure shi a turken da ka inda ka aje shi, ka dawo ka same shi bai ƙaru ba, ya tsaya nan, kada ya ci gaba, ya ma tsaya inda yake. Sai a dawa ce ma ai ba a gan shi ba. Ƙarshe lokacin da za ka dawo a ce yaro ya ɓace, yanzu ka je gidan sarki ka kai cigiya ko gidan mai unguwa, yaro ya ɓace. Walakin na Farrukan ɗalat gaibatuhu, wannan uba Farrukh, wannan fita da ya yi ta tsawaita. Thumma tadarabat al-aqwalu fihi, akai ta samun maganganu masu karo da juna game da shi. Faqala ba'duhum, wasu suka ce waqa asiran fi aidil a'da, ai ya fada ya zama bawa a hannun makiya, an kama shi a bawa. Wa qala akharuna, wasu suka ce a'a, innahu ma zala taliqan yuwasilu jihad, yana nan yana jihadin sa, yana nan. Wa qala fariqun thalis, wani yankin jama'a na uku suka ce a'idun ko wato a'idun min sahatil qital, wanda su sun dawo daga wajen yaƙin ne, suka ce innahu nala shahadata allati tamannaha, ai Farruku ya riga ya samu shahadar da yake nema. Fatarajja hadha alqawl al-akhiru inda Ummi Rabi'a. To dai wannan magana ta uku ita Ummu Rabi'a ta kama, mahaifiyar yaro, linqita'i akhbarihi, saboda labarinsa ya yanke. Fa hazinat alaihi huznan amadda fu'adaha, wato ta yi bakin ciki a kansa, bakin cikin da ya lankwa ko ya tankwara zuciyarta. Thumma ihtasabatu inda Allah, ta dai nemi Allah ya bata ladan rashin sa, ta haƙura kenan ko. Kana Rabi'atu yawma idhin qad aikana, lokacin da abin nan ya faru Rabi'a ya yi wayo. Wa kana yadkhulu fi madakhil shababi, ya fara shiga matsayin matasa. Faqala an-nasihuna li ummihi, waɗanda suke ba da shawara sai suka ba mahaifiyar shawara, suka ce ha huwa za Rabi'atu qad istakmala ma yanbaghi li fatan mithlihi an yastakmilahu min al-qira'ati wal kitaba. Ke ki gode wa Allah, ɗanki Rabi'a ai ya cika abin da ya kamata irin sa ya cika na koyon rubutu da karatu. Wa zada ala aqranihi fa hafiza al-qur'ana, kai ya ma fa abokanansa tunda shi ya haddace Qur'ani. Wa rawal haditha, ya rawaici hadisi. Falau takhayyarti lahu hirfatan min al-hiraf, da da yake zaba mai wata sana'ar hannu. Ana ganewa? Ya samu sana'a.
Fa innahu la yalbasu an yutqinaha, ba zai daɗe ba zai koya saboda basira. Wa yunfika alayki wa ala nafsihi mimma tadurruhu min khairin, zai samu dama ya ciyar da kansa ya ciyar da ke na abin da yake samu na alkhairi. Faqalat, tace as'alullaha an yakhira lahu ma fihi salahu ma'ashihi wa ma'adihi. Tace to ba komi, ni ma ina roƙon Allah ya zaɓa masa abin da zai yi kyau a rayuwarsa da kuma makomarsa. Inna Rabi'ata qad ikhtara li nafsihi al-ilma. Aiko aka kai Rabi'a koyon sana'a, yaƙi ya tsaya wajen ilimi, karatu. Ina ka dawo Rabi'a? Karatu. Wa azama ala an ya isha muta'alliman wa mu'alliman mamtaddat bihi hayat. Ya zaɓi cewa zai rayu yana koyan ilimi yana koyarwa matuƙar zai tsawon rayuwarsa. Koyarwa tana cikin sana'a ko ba ta ciki? Tana ciki. Maza Rabi'atu fi tariqi allati ikhtattaha li nafsihi ghayra wanin wala muqassirin. To dai Rabi'a ya ɗoro akan hanyar da ya zana wa kansa, hanyar da ya zaɓa, ba tare da yana mai rauni ba, ba tare da yana mai kasawa ba. Wa aqbala ala halaqati ilmi, ya tinkari halka halka ta malamai, allati kana yazkharu biha masjidul Madinati, wanda masallacin Annabi na Madina yana tumbatsa da irin waɗannan malaman, kama yuqbilu dhima'u alal mawaridil idhabi, yadda ka san mai jin kishi yana tunkarar ruwa mai sanyi, ruwan daɗi, to haka yake wa ilimi. Idan ya liƙe wa malami, sai malamin ya gaji da shi. Ana ganewa ai. Idan ya manne wa malami kamar kaska, sai malamin ya gaji da shi. Muka yanzu muna da malaman kaset. Wai mutum ba zai iya zuwa gaban malami ya karatu ba sai dai kaset, a kaset zai karatu. Kai, bi isa lizalimi na badala. Wa lazima albaqiyata albaqiyata min as-sahabati al-kiram, ya dan fare ma waɗanda suka rage daga cikin sahabbai masu daraja. Wa ala ra'sihim, wanda ya fi mai da hankali a kansa, Anas ibn Malikin, Anas dan Malik, khadimu Rasulillahi. Ai ko yaron nan ya liƙe wa Anas. Ina za ka gidan Anas, ina za ka majalisin Anas, ina za ka makaranta Anas. Wa akhadha anir ra'il al-awwali min at-tabi'ina, ya koya daga me jama'an nan ta farko cikin tabi'ai. Wa fi muqaddimatihim, yan gaba dai daga cikin su, yayi karatu a hannun Sa'id ibn al-Musayyib wa Makhulu Shami wa Salamatu bin Dinar wa Wasil wa wasala kalala lailihi bi kalali naharihi. Haba, ai yaro sai ya sadar da wahalar yini da wahalar dare. An gane? Ya wuni wahala akan ilimi, ya kwana wahala akan ilimi. Wai yanzu malinta ake so a yi amma da wayau. Malinta ce amma da wayau. Da yake waɗanda ake wa malintan su ma dai akwai nau'in wauta tare da su. Akwai mutumin da ba buƙata a ce maka wannan ba malami ba ne. Ba ka da buƙatar a yi maka bayani, in dai kwakwalwarka tana aiki za ka gane wannan bai da alaka da malinta. Malamin kasad ne ko malamin riga, malam riga ne. A ce mutum ba zai je karatu ba, dai ɗau kasad ya saurari malami yadda yake wa'azi, shi ma ya zo yana maimaitawa. Wai wannan shine addini? A haka za mu yi addini? To dai masu yi da gaske, yadda ya wuni yana wahala kan ilimi, haka yake kwana yana wahala, hatta an haka huljuhud, har sai da wahala ta nuna a jikinsa. Fa idza kallamahu ahadun fi dhalika wada'ahu ila rifqi bi nafsihi, idan aka samu irin masu yin mataccen wa'azi, wa'azi mara amfani, wa ka tausaya wa kanka, ai komi addini, inna dina yusra. Ba a taba cewa mai kuɗi inna dina yusrun ba, dan neman kuɗi ba. Wanda yake karatun addini ne ko yake ƙwace inna dina yusra. Hadisin ma bai fahimce shi ba, bai san inda ya sa gaba ba, dan haka yana so ya karye mai gwiwa cewa na ka tausaya wa kanka mana. Sami'na ashiyakana yaquluna. Qala, sai ka ji shi kuma yana ba su amsa, ya ce na ji malamai na suna cewa innal ilma la yu'tika ba'dahu illa idza a'taytahu nafsaka kullaha. In dai ilimi ne, ba zai bantala maka abin da zai bantala maka ba ka daga da shi. Ilimi ba zai taɓa maka haka ba sai idan ka ba shi rayuwarka gaba ɗaya. Ilimi ba ai dan haka aka tambayi Imamu Ahmad dan Hanbali, bayanin yana cikin Safahatun ala Shada'iril Ilmi wa Tahsil, Safahatun ba min Sabar Ulama ala Shada'iril Ilmi wa Tahsil. Malamai ne yadda suka yi wahalar neman ilimi a wannan littafin za ka gani. Idan ka ji wahalar wani, ka san cewa kai da shi to ya fi nisan sama da ƙasa.
Aka tambaye shi, idan mutum ya haddace hadisi 30,000 a kira shi malam? Ya ci gaba da maganarsa kawai, ko saurare bai ba. Hadisi 40,000, ya kau da kai. Idan mutum ya haddace hadisi 60,000 a ce mai malam? Ya ce al'ana ya arifu shay'an, yanzu dai ya dan san wani abu. Eh, akwai malamai yanzu wai ko ba ka san malintan nan sai an naɗa ka, kamar bala'i mutane su taru su naɗa ka malam saboda tsabar sharri. Maimakon kowa ya gaya kowa gaskiya, ce kai wallahi ƙarya muke, ba malami cikin mu, mu tashi mu nemi karatu. Sai ka ce mun malam, ni ma in ce maka malam, ka halakar da ni, halakar da kai. Saboda mun ginu ne rayuwar ƙarya ake wa juna, kamun ƙarya in ma ƙarya. Idan ina yin abin da bai daidai ba, in ka ganni sai ka rinka yabo na, kana fankama ne da zan ƙara lalacewa. Ni ma in na ganka sai in ce duk duniya ba na kware kamar ka, alhali a zuciyata na san ba na kwaren ba ne. Haka wannan ha'inci kenan, muna ha'inta juna ne. To dan haka ya ce ka ji yadda ilimi yake, in dai kana son ilimi ka bashi rayuwarka gaba ɗaya. Summa ma labisa kasiran hattar tafa'a dhikruhu, kai dai ba a daɗe ba labarinsa ya ɗaga, ya yi suna. Yanzu sunan ake nema, ba a san wahala. Sai Rabi'a ya yi suna, wa ba saka najmuhu, tauraronsa ko ya haska. Duk inda ka je, malam Rabi'a, malam Rabi'a, Rabi'a ya zama malam. Wa kathura ikhwanuhu, ya samu yan uwa suka yawaita. Wa uli abihi talamidhuhu, almajiransa suka jarabtu da shi. Kowane almajiri so yake karatu wurin Rabi'a. Wasawwadahu qaumuhu, danginsa, dangin mahaifiyarsa suka mai da shi shine jagora. Idan wani abu ya taso a dangin, sai abin da Rabi'a ya faɗa. To a shine mai karatu. Walaqad sarat hayatu alimil Madinati hadi'an wadi'atan, hadi'atan wadi'atan. Haka dai wannan malami na garin Madina, Rabi'a ko, haka rayuwarsa ta zauna cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Fa shatarun min yawmihi fi darihi li ahlihi wa ikhwanihi, rabin yininsa yana nan gidansa da iyalansa da 'yan uwansa. Wa akar, wani lokaci kuma, fi masjidi Rasulillahi, yana masallacin Annabi, li mujalasatil ilmi wa halakatihi, dan zama a majalisar ilimi da halkokinsa. Duk mutanen da suka raunana masallaci, suka girmama gidaje, ba yadda za a addini ya yaɗu a cikinsu. Dole a zo, ko da cewa aka yi kana aiki a hukumar raba filaye, aka ce ku yi gari, ka duba tsakiyar garin, gabas da yamma, kudu da arewa, ka tambara filin masallaci, ce nan Juma'a za a yi. Idan aka ce ka zana estate, kai injiniya ne, ka duba tsakiyar shi ka tambara masallaci. To amma ina, la ruha liman tunadi, wanda kake kira ya daɗe da mutuwa. La ruha liman tunadi. To don haka sai a waye gari masallacin Juma'a bai kai girman wannan ba. Ko ba su a garin nan? Wanda ma yayi ƙoƙari, dan a garin nan kana da dan wannan masallacin, iyakacinsa zaka iya tube durum ka ba da haya kana karɓar maƙudai. Haka ne ko ba haka ba? To shi sai ya maida masallaci. Kaga shine mu'minuna, ya fi mu imani tunda har ya iya haka. Idan mutane suka ce ma ba su da masallaci, ka ce ina kuka samu gidajen ku? Eh, kai dai ka ce ba masallacin ba ne gaban mu. Wato da za mu fito a makaryata da gaske, da mun zauna lafiya. Kada mu halatta ƙaryar, mu fita ce a ƙarya muke, ba masallaci ba shine gaban mu ba, gidajen da su ne gaban mu, kuma ga su mun tanada. Mata ko kiba kiba ga su nan mun aji, shi ke gaban mu, shi muka yi. Kaga alal akalli ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina. To mun zama ma'a sadiqina. Amma mutum yi ƙarya ce ai mu wato abubuwa ne mun samu garin nan da muka zo ya cike, ya cike da makaryata. To gaji Allah ya sauwaƙe. Wani lokaci ka samai a masallacin Annabi, ana nan wajen malamai. Walaƙad madat hayatuhu mutashabihatan, kai haka rayuwarsa ta tafi tana kama da juna, hatta waqa fiha ma lam yakun fil husbani, har sai da wani abu ya faru a rayuwar tashi, abinda ba a zato ba a tsammani ya zo ya faru. To amma ba za mu iya samun jin wannan abin ba sai idan Allah ya kai mu rana ita yau. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.